Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da kai, kashi na 29. Yana ganin ta ya tashi ya ɗauki jakar suka yi ɗakin Ummi. Da sallama suka shiga ɗakin. Ummi tana zaune a sallaya tana jan casbaha, sai ganin bayan Allah ta yi suna shigowa ɗaki da jaka a hannu. Cikin mamaki ta ce, "Lafiya?" Sai da ya ɗan sosa kansa sannan kuma ya ce, "Ummi, za mu wuce ne." Ummi cikin ranta ta ce, "Ikon Allah." Sannan ta kalli Nawal ta ce, "Ina za ku je?" Cikin sauri ya ce, "Ummi, gidanmu za mu tafi mana." Ta ce, "To wannan karan ba ni ce zan ce ku tafi ba kenan, ku ne za ku kai kanku." Rufe ido Nawal ta yi cikin kunya. Ummi ta yi murmushi ta ce, "To ku gaida gida, Allah ya tsare hanya." Nawal dai bata ce komai ba, ta miƙe. Shi kuwa MK ya ce, "Amin Ummi." Ya ja jakar tasu ya gaba. Ummi ta miƙe tsaye ta ce, "To ke ga wannan ki tafi da shi, sai ki dinga amfani da shi kullum." Ta bata wani ruwan tsimi da yake cikin leda a cikin wata ƙaramar jarka. Cike da kunya ta karɓa ta ce, "To Ummi." Sannan suka fito daga ɗakin, a lokacin kuma har Baffa ya saka kaya a mota. Ummi ta kalle shi ta yi murmushi, cikin ranta ta ce, "Ni ma dai yau na huta." Shi da kansa ya buɗe mata gaban motar ta shiga ta kuma zauna, shi ma ya zagaya ya shiga. Ummi ta leko da kanta ta window ɗin da Nawal ɗin take ta ce, "To Baffa, tun da dai ba jira sai tafiya, yanzu sai yaushe kenan zan gan ku, ko sai na zo?" Murmushi ya ce, "Ummi, ai muna da baƙi, gobe ma za ki gan mu insha Allah." Ta ce, "To shikenan, Allah ya kiyaye." Daga nan suka yi sallama, ita ma ta koma ciki. Da kansa ya fara driving ɗin a hankali cikin natsuwa. Mai gadi ya buɗe musu gate suka fita. Sun yi nisa cikin tafiya babu wanda yake cewa ɗan uwansa komai. Ita dai Nawal gabanta faɗuwa yake kawai yayin da take kallon sa ƙasa ƙasa. Ta ga shi a hankalinsa ma a kwance yake ma yana driving ɗinsa. Hannunsa ta kalla wanda yake juya siyarar motar. Gashi mai laushi kwance mai mai okay, gashi mai laushi ne kwance a tsakiyar hannun nasa. A hankali ya juyo kalle ta, sannan ya kama hannunta guda ɗaya ya riƙe cikin nasa hannun, da ɗayan kuma hannun kuma yana driving. Ita dai ta yi shiru ne, duk jikinta ya sanyi. Karanta da shi kuma na farko kawai take tunawa. Har suka je gida babu wanda ya magana a cikinsu. Mai gadi na buɗe musu gate suka shiga ciki. Yana tsayawa ta fito, ta kuma jira shi ya fito mata da jakar, ta sa hannu ta fara ja. Kallonta ya ce, "Ya na ga duk kin yi wani iri ne?" Ta ce, "Babu komai fa. Ko dai saboda kin bar Ummi ne yasa hakan?" Girgiza masa kai ta ya ce, "Okay." Ya matso ya karɓi jakar suka ciki. Ɗakin ta suka shiga, yana ajiye mata jakar ya faɗa kan gado tare da kwanciya. Ta kalle shi ta ce, "Ina zuwa." Bata jira amsarsa ba ta kuma fice. Kicin ta shiga ta fara haɗa masa abin da zai ci, sannan ta fara gyara kicin ɗin duk da ba wani abu yayi ba. "Ni kam dama gida maka koma, wallahi tafiya ta ƙi ta ƙi ci ta ƙi cinya, babu lemu bare mutum ya yi tunanin samun ruwan sha." "To da ke da waye ne ya ce miki jin daɗi kika fito yi? Babu wanda zai siya miki ruwa, yanda kuma kika fito haka za ki koma." Ta ce, "To me ya sanya ka ɗauko mu in haka ne?" Ya ce, "Nawal ce ta sa ni na fito da ku. Ke waye ya ce miki ni ne nake son tafiya da ku ne? Ai ni ba na son in ɗora wa kaina nauyi." A jiya zuciya Najma ɗin ta sauke, sannan kuma ta kalle shi da kyau. Ta ce, "To Allah ya rufa asiri, Allah dai ga mu gare ka." Duk wannan surutun da Najma take yi ita da Yas, Yarima bai sa musu baki ba. Haka ma Nasrin bata ce da su komai ba. Tana dai jin su ne tana murmushi. Yasir kuma ya kalli Yarima ɗin ya ce, "Yarima, ina za mu sauke ka?" Cikin aji ya ce, "Nan gaba kaɗan za ka ajiye ni." Nas ta kalli bayansa ta harare shi a fakaice. Cikin ranta ta ce, "Kowa zai yi wa yanga oho." Suna yin magana kaɗan suka sauke shi. Ya fito daga motar ya bar wayoyinsa a ciki. Yasir ya ce, "Yarima, ka yi mantuwa fa." A hankali ya juyo, sai kuma a lokaci ne ya tuna da wayoyinsa. Dawowa ya sunkuya zai ɗauki wayar, tsabar iko sai ya kalli Nasir ya ce, "Ke bani wayoyina." Nasirin ta kalli Najma ta ce, "Da ke yake?" Ita ma Najma ɗin ta ce, "A'a, da ke dai yake dai. Ke da kike kusa da shi." Ganin za su raina masa hankali ya sa ya kalli cikin idon Nasirin ɗin ya ce, "Da ke nake, ke za ki bani wayar ba ita ba." Ta kalle shi ta ga wayoyin nan a gabansa kuma, amma wai sai an ma bashi. Ta ce, "Na ga kau ga su nan a gabanka."
Ya ce, "Okay, ba za ki bani ba kenan." Turo baki ta yi gaba, ta ɗauki wayoyin ta miƙa masa ba tare da ta kalli idonsa ba. Shi ma cikin ransa ya ce, "Wannan yarinyar kanta rawa yake yi, na ga alama." Don haka ya sa hannu ya fisge wayarsa tare da yi wa Yasir Salma ya yi gaba. Harara ta bi shi da ita, cikin ranta kuma ta ce, "Ɗan mai ƙuncin rai." Yasir ya kalli Nas ta kuma madubi ya ce, "Nasrin ta Yarima, ki yi haƙuri fa, haka yake, kin san ɗan sarki ne, ya sanya a ba ya sa ba komai sai dai a yi masa. Ya saba komai sai dai a yi masa, shi ya sanya za ki ga komai ya sa a yi bai da kansa." Murmushi ta ce, "La, babu komai ya Yasir." Ya ce, "Nasrin, ina kuke so ne na kai ku ne?" Cikin sauri Najma ta ce, "Mu kam ko ina ne ma ai za mu je. Ai bai fi buɗe ido ba." Ya ce, "Ni fa cewa ne Nasrin." Ta ce, "Najma da Nasrin duk ɗaya, duk abu ɗaya ne." Shiru shiru yana jiran ta bata dawo ba, don haka ya tashi ya fito falo. Kamshin da ya ji ne a kicin ya tabbatar masa cewa tana can. Kai tsaye ya shiga kicin ɗin ya ganta tana haɗa abinci. Rungume ta yi ta baya, cikin raɗa ya ce mata, "Baby na, abinci kike mana?" Ta ce, "Eh, gashi nan na ma gama, mu je ka ci abincin." Ɗaukar abincin ta yi ta fito falon, shi ma kuma ya biyo ta a baya. Zama suka yi, ta tura masa abincin gabaki ɗaya ta ce, "To gashi, na san kana jin yunwa." "No, sai dai ki bani." Kallonsa ta yi, ta yi kuma ƙasa da kanta. Ta yaya ma za ta iya bashi abinci? Me ya sanya ya cika rigima ne kamar wani ƙaramin yaro? Ta ɗago kanta ta ce masa, "A'a, don Allah ka daure ka ci, kaji." Bai ce da ita komai ba, ya janyo abincin gabansa ya kuma ɗauke ta cak cimak ya ɗora ta akan cinyarsa. Ya ɗebo jollof ɗin taliya ɗin da ya ta ji kayan lambu da kifi a spoon ya kai mata a baki. Ta ce, "Ni fa na ci abinci, kai ne dai baka ci ba." Ya ce, "Idan ba za ki ci ba, ni ma ba zan ci ba." Babu yanda ta iya, haka kuma ta buɗe bakinta ya sa mata ya fara bata abincin. Ɗan kaɗan ta ci ta ce na ta ƙoshi. Ya bata spoon ɗin, ita ma ta kuma fara bashi, bai ci da yawa ba, ya ce ya ƙoshi. Ta ɗauki lemu a kwaf ɗin ta bashi ya sha. Ya kalle ta ce, "Baby, ina ɗan jin yaji fa kaɗan." Kallonsa ta yi cikin mamaki, ita da bata sa wani abin yaji a ciki ba. Cikin sauri ta ce, "Tsaya na tashi na kawo ma ruwan sha." Ta fara ƙoƙarin tashi. Cikin sauri ya maida ita kan cinyarsa. Ya ce, "To baby, kar ki tashi." Ta ce, "Yaji fa, ka ce kana ji kuma. Ka bari na dawo ka na kawo maka ruwa mana." Kallonta ya ce, "No, ga ruwan nan ma a wajenki." "Kamar ya?" Ya ce, "Gashi nan a wajenki, ni naki nake son sha. Mai babban suna kuma ban gane ba." Murmushi ya sake kuma ya saka hannunsa duka biyu ya tallafo kanta, sannan kuma a hankali ya matso da fuskarsa dab da tata, cikin natsuwa ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Lips ɗinta ya kama ya kuma yana tsotsa a hankali. Lokaci ɗaya kuma yanayinta ya fara canjawa saboda abubuwan da Umma ta bata tana sha a gida. Zaman kan cinyar tasa ne sai kuma ya sake jefa ta cikin wani irin yanayi. Shi kansa ba zai so ta tashin ba, saboda yin hakan kamar tsohuwar asirin tonuwar asirin halin da yake ciki ne. Tana tuno irin azabar da ta sha ne, a hankali ta fara ƙoƙarin raba bakinta da nasa. A hankali ta miƙe za ta tashi, ya sake kuma maida ta ya zaunar da ita. "Ina za ki je?" Ta ce, "Kaga ina da baƙi kuma ta ce gobe ne za mu koma, gobe ne za mu koma gobe ko?" Ta ɗaga masa kai. Ya ce, "To, da kaina zan kai ki, kin ji? Kuma ni na fasa ma, babu abin da zan yi, kawai dai bakinki ne nake son sha, shi ma kuma yaji ne nake ji, kin ji baby na?" Kallonsa ta yi ta ga idonsa ya fara sauya kala. Shi ma kallonta ya yi, sannan kuma ya yi ƙasa da muryarta. Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Insha Allah."
A hankali ta ɗaga masa kanta ta ba tare da ta kuma ce komai ba. Bakinsa ya mayar cikin nata ya fara sha a hankali. Tun tana jin sa ta ma fara maida masa martani. Ai kuwa hakan da ta fara ba ƙaramin ruɗa shi ba. Lokaci ɗaya ya rikice ya fara kuma shafa ƙirjinta. A hankali abin da yake mata ya fara fisgar hankalinta. Bata san lokacin ta sakar masa ragamar komai ba. A lokaci ɗaya kam ya rikice. Ya fara shafa cibilankenta a hankali, abin da yake mata ya fara fisgar hankalinta. Bata san lokacin ta sakar masa ragamar komai ba. A wajen ya raba ta da rigar jikinta, ya mai da kansa kan cibilankenta ya fara sha. Lokaci ɗaya ta saki ‘yar ƙaramar ƙara. Ganin hankalinta baya jikinta ya sa ya ɗauke ta cak sai cikin ɗakinta. A nan ya nuna mata soyayya iri-iri, sannan kuma ya fara neman hanyar shiga. Tana jin haka ta dawo hayyacinta. A wannan lokacin idanunsa ya gama rufewa, ita kam ita kawai yake buƙata. Lokacin tashi ta fara, amma kuma ya sa hannunsa ya mai da ita ta kwanta. Ya ja blanket ya rufe musu jikinsu. Lokaci ɗaya ta saki ƙara ta ce, "Inna lillahi, na shiga uku na." Hawaye suka zubo mata, domin kuwa bambancinsa da na ranar kawai kaɗan ne. Sai rintsa ido take tana hawayen wahala, shi kuwa wasu irin surutai yake mata, ita kanta bata san inda maganganun nasa suke dosa ba. Suna dawowa gida suka ga ɗaki wayan, babu Nawal, babu wasu kayan nata. Fitowa falo suka yi, a nan take tambayar Ummi, ta ce musu ai su Nawal sun daɗe a gida, amma ta ce gobe za ta dawo su sallama. Murmushi suka su dukansu. Nas cikin ranta ta ce, "Nawal ana can ana karɓar hadda kenan." A nan wajen kuma Ummi suka zauna suka ci abinci suka ci gaba da fira. Sannan Najima ta shige ɗaki ta fara haɗa musu kayan su. Kuka take yi ƙasa-ƙasa tana shagwabarta. Ya sunkuyar da kansa ya kissing goshinta mai laushi da yake jike da ruwan alamun ta yi wanka. Ya ce, "Baby na, shikenan fa, daga yanzu fa ba za ki ƙara jin ciwon komai ba." Cikin kuka ta ce, "Ba kai ne ka ce min iya baki zaka sha ba?" Ta ce ya ce, "Baby, da na ga ke ma kina so shine fa na ɗan yi kaɗan. Kuma baby na, ni ne fa baffanki. Ai kin san fa zan kuma cutar da ke ba ko?" Hawaye zubo mata ta ce, tana tuna tanawa kuma ta nawa kuma? Dariya ta bashi sai da ya murmusa, sannan ya rungume ta a jikinsa ya ce, "To ki yi shiru, baffanki ya yi laifi, ki yi haƙuri kin ji? Ni daga yanzu ma sai kin ce kin amince zan yi." Hararsa ta yi ta mai da kanta ƙirjinsa, sai kukan shagwaɓa take masa, shi kuma ya kasa ma daina lallaɓa ta. Kwantar da ita ya sannan kuma shi ma ya kwanta, ya ja musu bargo, a hankali ya tura hannunsa cikin rigarta yana wasa da ita. Ya ce, "Gobe da safe sai mu tafi gidan umminki ko?" Ta ce, "Ni ba inda za ni." Ya yi murmushi tare da ɗora bakinsa cikin kunnenta yana mata raɗa, wanda ni kaina bana jin me yake faɗa mata. Yinin rana haka ya shi kuma yana kuma ririta ta. Ya hana ta aikata komai. Tana zaune shine yake mata duk abin da take so. Kulawar da ta sa ta rasa ne a wancan lokacin ta same shi a yanzu. Yinin ranar kuwa haka ya ta ririta ta ya kuma hana ta aikata komai. Tana zaune shine yake mata duk abin take so. Kulawar da ta rasa a wancan lokacin ta same ta a yanzu. Washe gari kau siyasar suka shirya za su tafi. Har wajen azahar babu labarin MK bare Baby. Ummi ta ce, "Ku kira su mana a waya. Jiya jiya sun ce min za su shigo ai." Najma ta ce, "Ummi, ni dai na kira ta, wayar ta ma a kashe tun safe." Yasir ya ce, "To bari na kira shi kawai." Ya kira har ta gama ringing ma ba a ɗaga ba. Ya sake kira, nan ma ba a amsa ba. Sai ana uku ne ya ɗaga cikin muryar bacci. Yasir ya ce, "Abokina, mun shirya fa za mu wuce." Da ƙyar ce, "Yas, ka faɗa wa Ummi ta yi musu abin da ya kamata kawai, ba za mu samu damar shigowa ba." Ya ce, "Okay," tare da faɗa wa Ummi ɗin yadda suka yi. Murmushi ta a ranta ta ce, "Dama na sani ai, ƙaryar baffa ya shirya min kawai." Cikin lokaci ƙanƙani ta haɗa musu duk abin da ya kamata. Sosai ta sa aka yi musu tsaraba, sannan ta rako su har gate suka yi kuma sallama da su. Ba su ɗauki lokaci mai tsawo ba suka sauka a Kano. Kai tsaye gidan su Najma ɗin Yasir ya kai su. Sannan ya yi musu sallama ya yi gida. Haka suka ɗauki kaya niki-niki suka yi cikin gidan da su. Najma tana gaba ta buɗe gate ɗin ta shige.
Ita kuma Nasrin ta zo za ta shiga, ga kaya a hannunta, ga kaya niki-niki, duk ta gaji. Bata wani lura ba sai ji ta yi ta yi karo da mutum a gabanta. Ta masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za.